A halin yanzu wannan labarin ya karaɗe duniya a yanzu, domin Putin ya kama mutum 11 daga cikin waɗanda suka kai hari babban birnin Moscow. Kamar da yadda ya alƙawari ce, tabbas sai an biya farashin abin da aka aikata. Let me clear you my report yesterday, inda na ce muku mutum biyar ne suka kai wannan abin da na karanto kenan. A yanzu kuma bincike ya raɗa faɗaɗa, sun fi mutum biyar. Wanda daga bisani ma bayan sun aikata wannan aikin, wasu daga ciki suka nufi za su haura Ukraine. Biyo bayan wannan abin da ya faru shine nan zargin Putin ya ƙara tabbata. Haka zalika mutum 11 fa da aka yi detaining fa ba su amsa sun ce suna da alaka da ƙungiyar ISIS ba. A nan gurin ma fa zargi ya ƙara faɗawa kan Ukraine, saboda waɗanda aka kama fa tsakanin su da Ukraine fa kilomita 14 ne. A daidai wannan gaba fa Vladimir Putin ya ajiye wata magana inda ya kaɗa hantan makiya. Ya ce ko suwaye suka ɗauki nauyin su kuma ko daga suwa suke, I bow to my land, they must be punished. In taƙaice muku dai, Putin in ya faɗa abu yana ƙoƙarin cika.
Победили! Слава России!
Yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu farashi ta rage tutarta ta iyo ƙasa ƙasa saboda jimamin abin da ya faru na mutuwar mutum 133. Wannan report na yau kenan. Kazalika gashi nan yan ƙasa wasu daga ciki suna jimamin abin da ya faru, ana a'aje. Nan shine saman gurin da ya ƙone gabaki ɗaya. Nan kuma rescue team ne, gashi nan sun gama searching ɗin ko ina da ko ina ta ɓangaren gwamnatin Moscow, abin da suka faɗa ki. In taƙaice muku da Ukraine now has slammed the Russia, inda ta kada bakin kan cewar ita ba ta da alaka da wannan abin da ya faru. Inda Putin kuma yake kallon wannan kalmomin a tsakanin under probability, it might be and it might not be. Ta ɓangaren America kuma akwai abin da ta furta, amma ba zan kawo muku shi a yanzu ba sai a part 2. Amma abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin cewa ko Putin zai bar wannan binciken haka bai ƙara motsa gaba ba?
Subscribe my YouTube.